Gab ake ko lokaci ne za a ce na sallah, kuma yakan zo da dafe-dafe da soye-soye da shagulgula. Musamman wannan sallah har babbake-babbake ana yi. To har ga Allah kullum mukan kira al'umma, ta'ammali da wuta kowace nau'i wadda za a dafa wani abu ko a soya, ba abin da yake buƙata sai taka tsantsan da kulawa. Mafi yawan lokuta sakaci da ake ɗan yi kaɗan sai ya jaza ka ga an samu gobara ta tashi, maimakon shagali sai a koma kuma ana mutum jaje. Abubuwan da suka fi hassasawa shine kamar yadda na faɗa, kar a ɗora sanwa a batta. Misali a ce ai gobe sallah mun ɗora sanwa miya an batta sai da safe a sauke. Wannan haɗari ne matuƙa gaskiya. Duk abin da aka ɗora a kula da shi, sadda aka ga cewa za a tafi a kwanta, a kashe wannan wuta. Wutar ice ce, gawayi ne ko risho ne ko electric cooker ko gas, a kashe. In gari ya waye Allah ya tada mutane lafiya, sai a sake kunnawa a ci gaba da wannan sanwa. Kar a batta babu wani mai kulawa da ita. Abu na gaba da za mu kira shine kar a bar yara da ta'ammali da wutar anyhow, duk yadda suka so, saboda haɗarinta. In aka sakan ma yaran za su soya wani abu ko za a, musamman mata, yana da kyau a koya musu sanwa, amma kar a bar su, a bar su su cika mutanensu. Shi yaro an ce ba mutum ba sai ya girma. Sakan musu wannan damar sai kaga an samu kuma yanayin da za a zo a rasa rayuwa ko ɗimbin dukiya. Wannan a taƙaice, Malam Abubakar, su ne muhimman abubuwan da za mu kiyaye a wannan lokaci da Allah ya kawo mu. Fata Allah ya sa a yi wannan soye-soye, dafe-dafe, babbake-babbaken a yi shi lafiya a gama lafiya.
Idan ba fata ake ba, an ga tashin gobaran ko wani abu mai kama da haka ya tashi, me ya kamata jama'a su yi gaggawa yi?
To abu na farko dai kullum mukan kira a yi matakan ko a ɗau matakan kada ta faru. Idan ta faru a yi maganinta tana jaririya ita wannan gobara. Abin da ya fi dacewa shine kowa ya ƙoƙari ya tanaji abin kashe wuta, tukunyar kashe wuta da ake kira fire extinguisher. Wallahi amfaninta, Malam Abubakar, yana da yawa. Duk wuta in ta fara ƙarama take farawa jaririya. In ko aka yi amfani da wannan abu, insha Allahu ƙasa da minti 1, 2 an kashe. Kaga an samu biyan buƙata. To za ka ga sau da yawa mutane ba mu tanadar su. Sai ta faru tana jaririya muna kallon ta kuma sai ta ci gaba da girma. Har ta kai ga kuma ta kai ga munzalin ta yi ɓannar wadda ba a tunani ko a kai ga a rasa rayuwa. Don Allah jama'a mu farka mu tanaji kayan kashe gobara. Sanda kake kuma ƙoƙarin kashewai sai ka yi, ba sai ta girma ba ka rasa yadda za ka yi da ita. Sai ka yi ka kira ma'aikatan kashe gobara mafi kusa da kai. Abin da ya sa na ce mafi kusa, waɗanda ke kusa da kai sai su iso kafin na nesan su iso. Misali ka kira ni ina ƙofar Durbi kuma kai nan kake inda muke, Malam Abubakar. Akwai ma'aikatan kashe gobara a cikin wannan estate ɗin, ya take, wannan housing estate na kusa da ku ɗin nan. Kaga sai ka kira su. Ƙila ko da mu ma za mu zo mu kawo ɗauki. Insha Allahu su in suka zo za su taƙaita abin kafin mu zuwan mu. Ƙila ma kafin mu zo har sun kashe. To jama'a ya kamata mu farka mu tanaji ainihin lambobin ma'aikatan kashe gobara mafi kusa da mu. Wannan shi zai taimaka matuƙa wajen taƙaita asarar da ake ta tashin gobara na ɗimbin dukiya da rayuwa.